A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za ku je yadda ƙasar ta Nijar ke ci gaba da samun maƙudan kuɗaɗen tallafi daga wasu ƙasashen duniya. Kuma kazalika dai za a ƙara jin yadda ƙasar ta Nijar take ƙara samun nasara akan ƙungiyar ECOWAS da kuma takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka kakkaɓa wa jamhuriya ta Nijar ɗin. Haka zalika kuma za a ƙara sauraron irin yadda shugaban Firaministan jamhuriyar Nijar ɗin Ali Lamine Zeine ya garzaya zuwa ƙasar ta Saudiya. Sannan kuma dai za a ƙara sauraron irin yadda Amurka ta bayyana kan cewa za ta cire ƙasar Gabon da Afirka ta Tsakiya da kuma Nijar daga cikin shirin kasuwancin nata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To daga tarayyar Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda wani mataki na kama hanyar samun cikakken tsari na shari'a a ƙasar ta yadda gwamnatin riƙon ƙwarya za ta gudanar da ayyukanta kamar yadda al'ummar ƙasar ke buƙata, musamman a fannin yaƙi da cin hanci. Shugaban gwamnatin juyin mulkin soja jamhuriyar ta Nijar ya ɗauki matakin naɗa sababbin mambobi na kotun ƙasa da take yin hukunci tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Ita dai wannan kotu da ake kira Cour d'Etat, wato kotun ƙasa, kotu ce da ta haɗe kotuna har guda biyu da a baya suke rarrabe kuma kowace take cin gashin kanta, suna na Conseil d'Etat da kuma Cour de Cassation, kotu mai kula da karya shari'a, wanda ake ganin duk da cewa wasu na ganin koma baya ne na haɗe kotun biyu a guda, amma kuma cikin wannan tsari na riƙon ƙwarya za ta taimaka sosai domin a samu ɓangarori na shari'a da za su tafiyar da ayyukansu yadda ta kamata. Da yake magana kan sanar da mambobin wannan kotu, shugaban wannan ƙungiya ta Stop Corruption mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, Omar Adamu, ya ce lalle samar da wannan kotu ta ƙasa babban ci gaba ne, sai dai abin da suke jira shine na ganin ta yi aikinta na shari'a ta gaskiya domin al'umma.
Tunda an sa wannan kwamiti mai yaki da cin hanci da rashawa kenan, kuma ya kamata a ce duk kotun da ya kamata a sa an sa su don su ma su samu sai aikin su, don saboda a hudda ma al'umma hakkinsu. Muna son kuma wannan kotu ta saya ta yi aikinta don saboda a yi shari'a na gaske, shari'a da aka san da don saboda 'yan kasa za a yin shi, ba don saboda wani na gwamnati ba ko don saboda wani ɓangare.
A baya dai gamayyar wasu lauyoyi matasa sun yi hannunka mai sanda dangane da yadda ta kamata su waɗannan sabon hukumomi na mulkin soja su yi na ganin cewa shari'a na gudanar da ayyukanta yadda ta kamata domin 'yan ƙasa kowa a kiyaye hakkin da yake da shi wanda shari'a ta tanada, inda suka ce ana kama mutane ana tsare su ba bisa hanyar da doka ta ƙasa da ƙasa ta shata ba, wanda hakan ke kawo musu cikas kan aikinsa na ba da kariya. Mamman Lawal Abdu Mamman Dan Bature shine magatakardan ƙungiyar matasan lauyoyi ta ƙasar Nijar.
Saboda ita aka ce a kiyaye doka a zamana lahiya. To shine cikin satuttuka wanda suka shuɗe mun ga akwai wa'ansu aika-aika wanda suka taso, alhali su wa'annan soza lokacin da suka zo suka ɗauki mulkin wannan sun nuna cewar da sun yi amince da dokoki na cikin ƙasa da na ƙasashen waje wanda Nijar ta rattaba hannu game da kare haƙƙin ɗan adam. Amma sai muka ga ana tsaida mutane ba akan ƙa'ida ba. Mu lauyoyi muna samun ƙalubale a saman haka wanda ban mu samu mu yi aikin mu yadda ya kamata.
To ko kafa wannan kotu zai sa a ce an kama hanyar samar da matakai domin kwato ma 'yan ƙasa da ma ɓangaren gwamnati hakokinsu? Sai dai a cewar Omar Adamu na Stop Corruption, ba wai kafa kotu ne samun yadda ake so a fannin shari'a ba.
Kusan yanzu ba a iya cewa a fannin shari'a za a cimma matsalolin da 'yan kasa suke jira ko ake za a cin musu ko ba a cin musu, don saboda kun san kamar da muke faɗin shi kullum, ba kafa kotu ba ko kwamiti ko wata ƙungiya ba ita ke zai sa ake an yi ma 'yan kasa adalci ko kuma an yi ma 'yan kasa abin da suke jira, don saboda a wani lokacin in ba a samu mutane ba masu adalci, mutane masu tsoron Allah, masu yin aiki fi sibilillahi, kenan da wuya a samu a cimma gurin da aka sa gaba.
Abin jira gani dai shine matakin da sabon hukumomin za su ɗauka na ganin an yi wannan aiki na yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da mahukunta masu manyan laifuka duk matsayinsu ba tare da wani nuna ɓangaranci ba, kamar yadda al'umma take jira a sauyin da ake ƙoƙarin kawa tun bayan wannan juyin mulki. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To kuna dai tare da sashen Hausa na DW da ke nan birnin.
Jamhuriyar Nijar dai tana ci gaba da samun nasara ne akan irin mugayen takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suke ci gaba da kakkaɓa musu, yayin da ƙasar ta Togo ta yi biris da irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ɗin suke ci gaba da ɗauka akan jamhuriyar Nijar ɗin. Ta fito ta bayyana kan cewa tabbas ita fa ita da ƙasar ta Nijar kaman uwa ce da mama, kamar yadda 'yan Najeriya su ma dai suka yi biris. Sai dai har yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana nan akan bakansa gurin ganin an dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Ministan kuɗi na ƙasar Saudiya Muhammad Aljadan ne ya bayyana hakan. Saudiya za ta kulla yarjejeniyar dala miliyan 500 da ƙasashen Afirka. Asusun ayyukan ci gaba na Saudiya zai sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi na riyal biliyan 2, kwatankwacin dala miliyan 533 da ƙasashen Afirka. Ministan kuɗi na ƙasar Muhammad Aljadan ne ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin wani taron tattalin arziki na Saudiya da ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a birnin Riyadh na can Saudiya. Ya ce muna aiki da abokan hulɗarmu don tallafawa Ghana da sauran ƙasashen kan batun basussukansu. Sannan ya ƙara da cewa tun da fari a wajen taron, ministan zuba jari na Saudiya Khalid Alfali ya ce arzikin fiye da dala biliyan 700 da ke asusun na Saudiya zai yi tasiri matuƙa wajen kawo sauyi na ban mamaki a fannin zuba jari a Afirka. Ministan makamashi Yarima Abdulaziz bin Salman shi ma a wajen taron ya sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi na farko da ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya da kuma Senegal da Chadi da kuma Habasha, don haɗin kai a abubuwan da suka shafi makamashi. Sai dai kuma Amurka za ta cire ƙasar ta Gabon. Amurka za ta cire Gabon, Nijar, Uganda da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya daga shirin kasuwancinta. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden a ranar Litinin ɗin nan ya bayyana cewa yana da niyyar kawo ƙarshen shigar ƙasashen Gabon da Nijar da Uganda da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya cikin shirin dokar ci gaban Afirka da marmaki a AGOA. Biden ya ce zai ɗauki wannan mataki ne saboda keta dokoki da take haƙƙoƙin ɗan adam da gangan da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Uganda ke yi. Ya kuma bayyana gazawar Nijar da Gabon wajen kare walwalar siyasa da dokokin ƙasa. Biden ya bayyana cewa zai ci gaba da duba yiwuwar ko ƙasashen sun cika ƙa'idojin kasancewa a cikin shirin na AGOA da aka ƙaddamar a shekara ta 2000 na bayar da dama ga kamfanin Amurka su shigar da kayayyaki daga wasu ƙasashen waje ba tare da biyan haraji ba. A watan Satumban shekarar 2025 ne wannan doka za ta zo ƙarshe, amma ana ci gaba da tattaunawa kan ko za a ƙara wa'adinta kuma zuwa yaushe ne za a ƙara. Gwamnatoci da masana'antun Afirka na rajin a ƙarin wa'adin na tsawon shekaru 10 don sake tabbatuwar kasuwanci da masu zuba jari da suke da damuwa game da makomar AGOA. Sai dai kuma ƙasar Jamus tana son saka hannun jari a ƙasar ta Najeriya na iskar gas. Jamus na son saka jari a fannin iskar gas da ma'adanai na Najeriya. Mr. Kurz ya faɗi hakan ne a ranar Lahadi a yayin wani taron manema labarai da da shugaba Bola Ahmed Tinubu a wata ziyarar kwana biyu da yake yi a yankin kudu da hamadar Sahara ta Afirka. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz sai ya ce ƙasarsa na son saka jari a fannin iskar gas da ma'adanai masu muhimmanci sosai na Najeriya, ƙasar da tafi kowace arzikin fitar da man fetur a Afirka. Mr. Scholz ya faɗi hakan ne a ranar Lahadi a yayin wani taron manema labarai da ya da shugaba Bola Ahmed Tinubu a wata ziyarar kwana biyu da yake a yankin kudu da hamadar Sahara ta Afirka. Wannan ne karo na uku da Mr. Scholz ke ziyartar yankin a cikin shekara biyu, a yayin da rikici a wani wajen yake nuna karuwar muhimmancin yankin da ke da arzikin fetur, lamarin da Jamus ba ta da wani tasiri sosai a kai. Muna da burin zuba jari, musamman a fannin muhimman ma'adanai, kamar yadda Mr. Scholz ya shaidawa Tinubu a Abuja, babban birnin ƙasar ta Najeriya. Akan batun gas kuwa, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa shugaban na Jamus ya yi maraba da ƙoƙarin Najeriya na faɗaɗa tsarin yawan samar da iskar gas ɗinta. Idan har muka yi nasara, idan har muka samu dama mafi kyau ta fitar da iskar gas, to zai zama ya rage ga kamfanonin Jamus kuma su yi kasuwanci a ƙasashen kansu, a cewar Scholz. A nasa jawabin, shugaban Najeriya Tinubu cewa ya yi tattaunawa mai zurfi akan batun iskar gas tare da ƙara wa 'yan kasuwan Jamus ƙwarin gwiwa saka jari a fannin gas a Najeriya. Haka zalika, Najeriya na son jawo hankalin masu zuba jari a fannin ma'adananta wanda ya daɗe da ya samu ci gaba kuma yana taimakawa ma'aunin tattalin arzikin ƙasar da kaso 1.
Mr. Scholz, wanda bai fayyace komai duka ba, ya ce kamfanonin Jamus suna kuma da niyyar gina layin dogo na jirgin ƙasa a Najeriya. A yanzu haka dai kamfanonin China ne suka yi babake a fannin, inda suka samu manyan kwangilolin faɗaɗa layukan dogo a ƙasar wacce tafi kowace ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Scholz ya kuma gana da shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, yana mai cewa dole ne ƙasarsa ta yi aiki da ƙungiyar don hana juyin mulki zama ruwan dare bayan waɗanda aka yi a Nijar da kuma Gabon.